Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin, kuma barka da jama'a da kuma kasancewa a tare da ni Shamsu Shagon Niga a cikin wannan tashar ta Shagon Niga, Shamsu Shagon Niga TV. Kai tsaye kuna tare da Shamsu Shagon Niga ne. Kafin in je ko'ina, ina jinjina da kuma godiya da fatan alkhairi daga dukkanin daukacin masu kallon mu ko'ina suke a faɗin duniya. Masu yabawa, masu ba da shawara, masu ƙalubale, masu zagi da kowa. Ina yi muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Haka zalika masu ba da gudunmawa ga wannan shirin, misali kamar Alhaji a Kamal Katsina, Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Yahaya Baban Yara Sokoto, Alhaji Sani Jaman. To duk dai da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, ina muku fatan alkhairi dai da kyakkyawan zato. Na zo ne akan wannan kujerar saboda da wani abu da nake tunani, nake ganin cewa kamar zai taimaka ma misali masu sha'awar kallon dambe, shine na ɗauko wasannin da aka yi tun farkon wannan damben sarautar zuwa yau Juma'a kenan, wanda ba a yi na yau ba. To amma ya ɗauko waɗanda aka yi nan kwana hudun, kwana 5, da ko waɗanda aka yi kwana 5, na saka ne bayanin ga dawa dawa suka fita, aka fidda dawa dawa kuma suka yi nasara, wanda shine makasudin wannan zaman, wanda insha Allah kuma wannan abun ba wai a baki zan faɗa ba, za ku gani ne da idanunku, kamar daman na san dama kun gani, sai dai a cikin bidiyon insha Allah idan muna tafiya akwai bayanai na tambayoyi da ake mana, insha Allah da za ku ji amsar su. Na'am, magana ta gaba shine dambe da aka yi jiya da Yayan Tarasa da Shagon Babba, inda Shagon Babba ya yi nasara akan Yahayan Tarasa, ya buge shi. Wanda ana damben nan ni dai na tsaye saboda ba ruwana da in shiga in karanta voice ɗin da ake ta WhatsApp din, na san mafi yawa wani lokutan zagi ne. To wani sai zo ya kara min wani ban san shi ba. Bari mumin da ka fara mutum ƙarya, ka san da abin da bai bai ka ce yayi. To wannan yana nuna cewa lokaci da Allah zai karya ka yayi, wallahi ko kai waye. Haka ne kai ka haɗa da Mamman Ɗan Liti, ban zagin Ɗan Liti, sannan munafiki bai sai haɗa Ɗan Liti ba. Ni dai ina ma kowa fata alkhairi, kyakkyawan da to har kai fa Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan zan ce bari mu je tun daga dambe na farko har zuwa na ƙarshe wanda aka yi a cikin wayannan kwana 5 ɗin. Mu ga me aka yi, waye aka fidda, waye ya wuce. Da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ku kasance da wannan faifan a shakallo lafiya. To dambe na farko da aka fara, ko in ce ranar farko, kamar yadda da idanunku suke gani, a wannan dambe ne tsakanin ɗaya daga cikin waɗanda ake tunanin za su iya cin wannan sarautar dambe, wato Autan Mamman shida Biyun Sama'ila, wanda dukkanin mai kallon dambe ya san da wannan damben an yi shi sau babu iyaka. To kuma sai ga ta sake haɗawa damben farko na Autan Mamman da shi a ɗan Sama'ila, wanda cikin ƙanƙanin lokaci Autan Mamman ya nuna lalle lalle damben sarautar nan buƙatar sa yake. Ku duba, alƙalin wasa yana hurawa, abinda ba al'adar Autan Mamman ba, sai gashi an ga Autan Mamman yayi, ba jira Autan Mamman ya je, wanda wannan ke nuna cewa fa sarautar nan Autan Mamman ba da wasa yake yi ba, da gaske yake wannan sarautar damben yake so. Duba da cewa ma mutane na gefe masu ni ta ƙarfafa mai gwiwa. Idan za ku tuna ranar da ya kawo takobin sarauta, har 'yan kallo ke bayanin cewa insha Allah kai za ka koma da kayanka. To ya dai bige Biyun Sama'ila, wanda wannan ya ba shi damar wucewa zagaye na gaba. Dukkanin wanda aka fidda nan, jama'a sani, duk wanda aka bige an riga an fidda shi daga wannan gasan ne. To wannan zagayen farko ne, Autan Mamman ya bige Biyun Sama'ila, Autan Mamman ya wuce zagaye na gaba, Biyun Sama'ila ya tsaya. Haka zalika kuma Bahagon Tabara da Dogon Musan Kaduna, wanda Bahagon Tabara ya bige Dogon Musan Kaduna, wanda yana ke tabbatar da cewa Bahagon Tabara ya wuce zagaye na gaba shi ma. Shi kuma a Dogon Garkon Musa ya tsaya, an fidda shi a nan kamar yadda idanuwanku suke gani, wanda da ganin haka.
Kowa ya san lallai za bana za a yi damben sarauta. Wani babban abun mamaki, duba da cewa shekaran nan babu wani kwara ɗaya da ya yaƙin Dogon Messi, ko in ce bige manyan 'yan dambe. Wanda yake ba Autan Mamman matsala a duniyar dambe shine Dogon Shagon Idi, wanda a kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba Dogon Messi ya bige Dogon Shagon Idi, wanda idan ba za ku manta ba na ce muku to ina tunanin maybe fa sarautar nan Allah zai ba Autan Mamman, saboda cire Dogon Shagon Idi kamar an janye wani shamaki ne watakila wanda zai iya takura ma shi Autan Mamman, wanda Allah shi ya bawa kansa sanin wannan. Haka zalika dambe tsakanin Silaka Bahagon ɗan Najeriya da Shagon Aurin Tunga. An yi dambe iya dambe kamar yadda kowa ya sani, amma dai me daga ƙarshe dai shi Shagon Aurin Tunga shi ya zama na cewa ya hidda Silaka Bahagon ɗan Najeriya ta hanyar point, wanda wannan da yawa mutane ba su ji daɗi ba, amma dai Allah ya bada abin da zai fi zama alkhairi. Gajeren Sarki, wato Shagon Abucin Gam, wanda ya bada ya yi abin a zuwa gani sarautar ta wuce, sai gashi bana tun damben farko wani wanda ake ce ma something ɗan Yarbawa ni da ya fidda shi. Sai kuma Dogon Shamsu, wanda shi kuma ya taka dambe ne da Wurki Lili, inda shi Dogon Shamsu daga ƙarshe dai shi kashe ci da Wurki Lili da point, wanda da wanda ke kallon dambe ya san Wurki Lili yan dambe ne wanda su babu ruwansu da idan wai don ka bige su ne, wallahi idan ka bige su in zaka zo su 10 sai sun yi dambe da kai. Haka zalika Shagon a Gantsare shi ma ya bige a Bahagon Inda, wanda anan kenan dai shi Shagon a Gantsare ya wuce a zagaye na gaba, inda shi kuma Bahagon Inda an fidda shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Damben sarauta ƙarshe ne, kuma musamman a wannan lokacin da mutane suka ɗauke shi da muhimmanci, musamman su kansu 'yan dambe, haka zalika 'yan kallo. A damben da za ku gani na gaba, ina so in yi bayani ne don idan kunne ya ji jiki ya tsira. Dambe ina magana ne akan dambe tsakanin Dogo Ɗan Zakalkala shi da Shagon Ɗan Liti, wanda mutane da yawa magana suke ai an ci shi da point ne, ai ya fita layi ne, wanda abin ba haka yake ba. Lokacin da aka hura shi wancan ya je ana kanikancin shi, duba da sai da ai Ɗan Zakalkala ya mai kaca-kaca, ana kanikancin shi, kwatsam aka taro ana yi ma Ɗan Zakalkala kiɗi, kawai sai ya sauko daga step ya je can, wanda wannan shi yasa aka fidda shi. Da haka dukkanin ɗan damben da ke buga damben gasa, idan ɗan dambe ya ji, idan ma kai kana tare da wani ɗan dambe wanda ke cikin damben gasa, to ka sanar da shi fa ba maganar idan ana dambe ka fita ring ɗin nan, in dai ba wai ka kisa da firi ya ɗaga hannunka ka ce a ce ka je ne ka samu alkhairi ba. Da haka idan dai har kunne ya ji jiki ya tsira, wanda shi ka shi a Ɗan Zakalkala bai san da wannan dokar ba, wanda a shawarce ni dai yana ba shi Mamman Bashar Ɗan Liti a shawarar cewa idan akwai sauran dokoki waɗanda su mai ba sani ba, yana da kyau a sanar da su insha Allahu, duba da cewa wannan damben sarautar ya ɗauko zafi, ya ɗauko kyau, kuma insha Allahu, insha Allahu za a kai gaci. Waye zai yi, wa zai mai, wannan duk abu ne wanda Allahu subhanahu wataala shi ya ba wa kanshi sani, wanda wannan shi ke tabbatar da cewa Allah shine Allah. Sannan kuma faɗin kowa bayar tabbas, amma faɗin Allah shine tabbataccen faɗi. Don haka dukkanin mutum, duk ɗan damben da ke buga damben sarauta na kowane ɓangare, ya ji wannan magana cewa lallai fa idan ba an baka umarnin fita ba, to kar ka fita daga cikin wannan ring ɗin da ka gani, saboda damben sarauta ya da bambanta da duk wani dambe, wanda kuma wannan ba ƙaramin abin ci gaba ne ba, ba ƙaramin abin murna ne ba da ci gaba ga wannan wasa ta kwaikwayo, musamman ta al'adar mu Hausawa, wacce ita ɗaya ce ta rage mana tilo wadda ke haskawa a halin yanzu, wanda ina tunanin kowa a zai gyara. Wannan da shine damben, wanda dukkanin wanda ya kalli wannan damben ya ga dukan da Ɗan Zakalkala ya ma Shagon Ɗan Liti. Wallahi tallahi ko jaki ne iyaka kenan. Ana kanika cisi Dogo Ɗan Zakalkala je wurin makaɗi, ana dawowa aka ɗaga hannun a Shagon Ɗan Liti, saboda me? Ɗan Zakalkala ya fita. To ka duba fuskar Ɗan Zakalkala anan, kai kanka ka san cewa abin da ya bai san me bane ba. Duk mamaki da ke nan yana yi. Da haka shi yasa nace da Allah cewa ba ai akwai wasu sauran dokoki. Na san da wannan magana za ta kai kunnen ka, to a sanar dan Allah.
Haka zalika dambe tsakanin a Shagon Boka da Salim na Wuta Wuta, wanda shi Salim na Wuta Wuta dai ina ga shi Shagon Bokan wannan shine karo na farko da suka buga, inda sai da ya niki a Salim ya mai kace kace, amma fa Salim ya ci shi da fuwan saboda ya fi mai fiddawa, ya fidda shi waje, inda wannan dukar da ina tunanin cewa ko jaki aka aje ba da za a yi ka ɗauke ta. Daga ƙarshe dai shi Salim na Wuta Wuta, wato Shagon Wuta Wuta, shi ya fidda a Shagon Boka, inda shi kocin Gurma ɗaya yana ta cewa kakka faɗi, kai ya faɗi, kai baka san abin da yake ciki ba. Wannan kai dan Allah ko jaki ko shugaban jakan duniya aka ma wannan dukan bai faɗi ba, sai ka jinjina mai. Wato wannan dai Salim kenan, Shagon Wuta Wuta, wanda kuma shi dai yayi wayannan daga ƙarshe, wanda ke nuna Salim ya wuce zagaye na gaba, inda Shagon Boka an fidda shi, wanda wannan lalle lalle ga kocin Gurmaɗa cika Gurmaɗa idan kuna gani yana mai bayanin cewa fa kai ya faɗi, kafa ya faɗi, kai ya faɗi, saura sakan kaza. Ok, ashe wanda aka sa bugu ne. Haka zalika an yi mugun dambe tsakanin Bahagon Yahayan Tarasa, wannan ba sunan shi Bahagon Alka'oji ba, wannan sunan shi Bahagon Yahayan Tarasa, da ɗan daba Autan Ɗan Munza wanda ake kira Bahaushe, wanda wannan damben an ci iya ciyuwa, an niƙu iya niƙuwa. A wannan duk wannan abin da kuke gani sun tsaya ne fa, alƙalin wasa ya ce su ci gaba da wasa, ba za su fa iya komawa wasa ba, kowa fa ya gaji ne. Wannan dai daga ƙarshe dai shi dai a wannan ɗan daba shi aka fidda, yayin da shi kuma a Bahagon Yahayan Tarasa ya wuce a zagaye na gaba. Ta wasa tsakanin a Junior Ramadan da kuma a Manu Kwalabe, Dogon Manu Kwalabe. To wannan wata za a iya ce mata dai kashin na ila bai waya ba, kamar ka da turmi, kamar mutum ya bari ruwa, kamar yadda Baba Dan Ana ce ke bayani. Duk da an yi ɗauki ba daɗi, amma dai ne a da ƙarshe Junior Ramadan dai a shi ya wuce, yayin da shi kuma Dogon Manu Kwalabe an fidda shi, wanda shi Junior Ramadan yana daga cikin waɗanda a arewatawa ke ganin cewa za su iya yin wani kacibus a wannan damben sarauta, wanda ni kai na Shamsu Shagon Niga, idan ba za ku manta ba, na ɗauki muku kundin shi kuma na muku wasu bayanai da yawa dangane da shi Junior Ramadan, musamman kamar yadda ake kallon Junior ba wani haɗari ne da shi ba, amma ba mutane da yawa ba su fahimci haka ba. Ku tsaya, wallahi wannan kisan na janye magana ta, ba kisan na ila bai waya ba ne ba, an da ku ne arna sun sha waya, musulmi sun sha. Inda dai ƙarshe kamar yadda na ce muku Junior shine ya wuce, yayin da shi kuma a Dogon Manu Kwalabe an fidda shi, wanda wannan ba Allah dole za ka yi ba mai duba da cewa ya jima yana dambe da su. A duk wanda ke kallon dambe ya san damben su da damben shi da su a Ramadan da dai sauransu da yawa da yawa inda duk sun wuce a Junior Ramadan, wanda hakan dai daga ƙarshe wanda da ya wainin shi ne a Junior Ramadan shi ya buge a Dogon Manu Kwalabe, yayin da aka je aka duba ba sai ta tabbatar da cewa lallai lallai Dogon Manu Kwalabe hannun shi a ci gaba. Ok, a wancan karan ba kisa ne ba, da aka zo kuma aka je aka duba ba wurin 'yan YouTube, aka zo a ci gaba da damben, wanda kuma damben sai ya zama na cewa inda ma an bada na farko kamar da ya fi sauƙi. Dan dai faɗuwa an ƙara duka na kuma na sake faɗuwa. Kaga wannan yaron mai ƙarfi kamar wani a doki, yayin da kocin Gurma ɗaya yana can dai yana ta ƙara mai ƙwarin gwiwa. Kamar yadda kuka sani, dama haka ake buƙata ga kwace-kwace, don haka da haka ake samun rangwame. Damben da aka yi babu kamar sa kuma ya bada mamaki shine damben Yahayan Tarasa da a Shagon Babba Mahaukaci, wanda duk duniya idan zaka tambaya kowaye abinda zai gaya ma, idan zaka yi hasashe zai ce ma Yahayan Tarasa yana da kashi 90, a yayin da shi kuma a wancan sai dai ka bashi 20. Amma sai gashi ya yi ma Yahayan Tarasa wani mummunan kisa, wanda a ina tunanin kila tun kisan da Autan Mamman ya yi ma Yahayan Tarasa, ni dai ina kyautar can ban saya ganin an yi ma Yahayan Tarasa irin wannan kisan ba, wanda wannan ke nuna wa mutane cewa lalle lalle dai wallahi an yi dambe. Yayin da wani ma jiya comment ya yi cewa wai yi magana a kan ɗan zuwa, wato shi ma ya bige a ɗan daba Autan Ɗan Bunza ɗaya, inda ya wuce, wanda shi ne bakude na farko da ya wuce wannan a zagayen, wato mutum ɗaya a nan kudu suna da.
Jamus na da mutum biyar, haka ga iyali ga goma da Sai kuma wata tsohuwar bataliya, wato ɗan Sama'ila da ɗan Hausa, wanda an dai taɓa wannan damben, ba yanzu aka saba ba.
Wallahi musu babu. A jihar Sun zo Suka taimaka wa ɗan dambe kaɗan kaɗan.
Amma dai daga ƙarshe Sama'ila ya yi ne
La ilaha illallah. Ka gani ba? A'a. Ya guda fita kallon kallon kura.
ɗan Hausa wanda insha Allah
Uba akwai ya so da wata raba.
Dukkanin result ɗin da ya fito ga wanda wasan da za a yi yau, kamar yadda na gaya muku dai, idan har mutane sun nuna lallai sun gamsu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo
Wallahi kai maka iyayenka. Wai Allah kashe ka baban yara. La ilaha illallah. Sun kusa gida, kusa fita, ya kusa fita Sama'ila, ya kusa fita, ya kusa fita, zai fita, zai fita wallahi.
Insha Allah.
Ka kula shi a gindin buhu, ka kira shi, wallahi zai fita, ka bar shi ya dawo ciki.
Ni da Al'amin Sokoto. Kuma wannan shiri shi ma zai ci gaba da zuwa bayan kwana 2 ko 3, duk dai aka yi damben sarauta, insha Allah za mu hau za mu yi bayanai kuma da kuma a ja hankali kai
A ɗauke tsoro. Babu inda sai ya kira malam.
Abinda ya kamata.
Sai ya kira malam. Ga shi yana ɗaukar lambar malam.
An jima za a ci gaba da wannan damben waya yadda nake roƙon duk dai damben da za a yi kare a talgaɗe, Allah ya kiyaye, amma faɗuwa duk wanda ta zo mai dama wannan.
Sai kira malam ya ce ga za mu taka.
To jama'a, wannan kenan. Wanda daga ƙarshe dai, kamar yadda na saba faɗi ko da yaushe, ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ka iya mana, ka yi mana arziki mai ɗorewa, arzikin mu da zai kai mu aljanna, ba wanda zai kai mu ga halaka ba, alfarmafiyan halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ni dai Shamsu ya gwani ga zan ce ƙofa a buɗe take, tambaya hannunka mai sanda ko shawara muna da buƙata kuma muna karɓa a duk lokacin da ta zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.